Taskar Gidan Maganin Gargajiya. Kafin ku ci gaba da kallo, ku daure ku danna mana subscribe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci kuma a cikin wannan sabon bidiyo namu na shirin Daga Taskar Gidan Maganin Gargajiya, wanda muke gabatarwa a wannan channel namu mai suna Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da yake bayani akan magungunan gargajiya ta yadda ake sarrafa su cikin sauƙi, yadda mutum zai haɗa da kansa cikin yardar Allah. A yau in Allah ya yarda muna ɗauke da muhimmin bayani akan maganin matsalar infection. Wato abin da ake nufi da infection shine sanyin mara, ko kuma a ce gonorrhea. Wannan matsala tana addabar mutane matuƙar addaba, maza da mata. Da yawan lokaci ana amfani da magunguna domin kawar da irin wannan damuwa. Hanya mafi sauƙi, mutum ya san ta ya zai yi amfani da maganin wanda ya dace da shi. Magungunan da mata suke haɗawa daban, magungunan da maza suke haɗawa daban. Ma'ana, idan mace za a bata magani na infection, matuƙar ana son a rabu da matsalar, sai dai a haɗa mata magunguna kala biyu. Shi kuma namiji kala ɗaya ne ya fi dacewa da shi, sai dai in yana fama da wani yanayin kamar na ƙaiƙayin matse-matsi ko kuma ƙaiƙayin gaba. Don haka a matsayin namiji, idan yana son ya kawar da matsalar infection, sanyin mara, daga kansa, za a samu garin hulba cokali 4, a samu garin sanya cokali 4, a samu garin shammar cokali 2, sannan sai a samu lalle. Irin wannan lalle dai na ƙunshi wanda mata suke ƙunshi da shi, shi kuma sai a sa cokali 2 shi ma, sai a haɗa su wuri ɗaya, a yi mix ɗinsu, a cakuɗa su sosai. Daga sannan sai mutum ya riƙa ɗibar cikin ƙaramin cokali na shayi ana tafasawa a ruwan ɗumi, sannan sai a zuba ‘yar tsamiya ‘yar kaɗan a ciki su dahu tare, a tace mutum ya sha. In Allah ya so ya yarda za a samu waraka daga irin wannan matsala. Kuma ana sha ne sau biyu a rana, safe da yamma. Idan kuma ya zamana cewa mace ce take fama da irin wannan matsalar, ita ma za ta yi irin wannan haɗin sak kamar yadda na lissafa, amma ita za ta ƙara da garin bagaruwa, bagaruwa irin tamu ta Hausa wacce majema suke amfani da ita. Za a daka ta garinta, shi kuma sai a sa shi ma cokali 4 a cikin wancan haɗin da aka yi irin na maza. In kuka kula, cokali 12 aka haɗa na magani na ɓangaren maza. Don haka aka ƙara bagaruwa cokali 4 zai zama cokali 16 kenan. To shi ma za ta riƙa sha, amma ba za ta sa tsamiya ba, sai dai a riƙa sa jar kanwa kaɗan idan mace ce. Bayan haka kuma sai a samu ganyen itacen darbejiya, sai a daka shi ya yi gari, sai a nemo garin bagaruwa, yawan ganyen darbejiya yawan bagaruwa, sai a haɗa su waje ɗaya, sai a riƙa ɗiban cokali ɗaya tana dafawa da ruwa kamar cikin jug, misalin kofi 5, sai ta riƙa shiga ciki, tana zama kamar minti 10 zuwa 15. Daga haka nan za a riƙa yi kullum sau ɗaya. In Allah ya so ya yarda Za a samu waraka daga matsalar infection. Na gode, ni ne naku Kabir Ishaq ya Sayyidi.